Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Ubangiji ya yi nufin zai yi magana, mala'ika Jibril zai ji wani ƙara daga sama inda al'arshin Allah yake, kaman an zubar da kaca. Yadda kake jin ƙaran zubar da kaca, haka mala'ika Jibril zai ji. Idan ya ji, dukkan mala'iku ma za su ji, daga mala'ikun sama ta bakwai har mala'ikun wannan sama da kake hanguwa duka za su ji. Gaba ɗayansu za su zube a ƙasa flat su kwanta, ba wanda isa daga kai. Mala'ika Jibril shine kaɗai zai tashi, sai ya tattaki ya tafi can inda aka masa iyaka bakin Sidratul Muntaha. Zai zo ya yi sujjada, ya sa goshin shi a ƙasa ya yi sujjada. Allah madaukin sarki sai ya bashi saƙonni, ya gaya mishi cewa abu kaza zai faru, za a yi abu kaza, abu kaza zai kasance, abu kaza zai kasance. In Allah ya gama mishi bayanin, mala'ika Jibril sai ya tashi. Yana tashi sai ya juya. Idan ya juya zai zo sama ta bakwai. Mala'ikun nan fa gaba ɗaya suna sujjada. Za su ce: "Qalu madha qala rabbuna?" Mala'ikun za su ce: "Ya Jibril, menene ubangijinmu ya ce?" Sai ce: "Qala alhaq, ubangijinku ya faɗi gaskiya." Da haka sai ya gaya musu saƙon Allah, sai ya wuce mala'ikun sama ta shida, shi ma su tambaye shi, su tashi su tambaye shi, ya gaya musu, har a zo sama ta ɗaya, sannan a tabbatar da abin ya faru a ban ƙasa yadda Allah ya tsara, babu kuskure. Da haka Allah maɗaukin sarki yana magana, qaulul haq, maganan Allah gaskiya ce. Da haka to babu wanda ya kai Allah maɗaukin sarki gaskiya.